Mu je Malam Haruna. Je mu same shi. Salamu alaikum. Salam kai.
Salamu alaikum.
Da kanin Malam Haruna. Ga. Saurare mu mana, rage wannan. Rage rediyon.
An rage ya akai.
Ka fahimce mu abin da muka zo maka da shi.
To.
Wannan abin da kake na kaɗe-kaɗe a cikin unguwa mun gaji da jinsa. Domin kana cutar da mutanen unguwa. Ba kuma za mu ɗauka ba, haka ne? Saboda haka ya kamata ka gyara.
Eh.
Dan ba za mu ɗauka ba.
Eh.
Yawwa.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya tashi da gurin nan ya zo ka zo ka gaje shi.
Eh.
Mu ba haka yake cutar da mu a unguwa.
Shi ma idan ba shi da salo ne, ba shi techniques na kiran mutane.
A'a. Bai iya cutar da mutane ba ne. Kai ka iya cutar da mutane.
Ai shi shayi, gurin shayi dole sai ana sa dimame. Akwai waƙoƙi zafafa 10 ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 dare guri ya ɗumame.
To wallahi in zafafa 20 ne ma ba ma buƙata. Mu mutanen unguwar nan. Mun zo da yawunsu ne, masalaha muka zo maka, haka ne? In ka ki kuma wallahi za mu turo matasan unguwa su yi ma dan banzan duka.
Ai ba haka ake ba. An ga dai arziki ya nufo ni ake bakin ciki, shikenan za a zo a ci mutunci na.
Suwa?
Eh.
Bakin ciki?
Idan ban watsa ma ruwan shayi ba Allah ya tsine.
Ka watso mana.
Mu ba za mu yi
Wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne.
A'a, yanzu dai ayi haƙuri.
A'a, ba za mu yi wannan ba.
Ita ce mafita. A matsayin ku na dattijan unguwa ba hayaniya za a yi ba, a nemi mafita.
Ba a ce wanka a nemi maslahar yadda za a zauna da shi ba sai kai. Wanka fa ka manta shine shugaban yan kasuwa garin nan. Amma ganin azumi ya taho suka haɗu da shi da yan uwansa masu kawo kaya daga can hayin ruwa, ba su ƙara kwandala ba, amma shi suka haɗu suka jibga suka sake ninkawa, kowa ya ci ubansa kenan ko ba a ce a samu salo ba sai ni.
Tana ka fito kuma za ka zile mana kenan?
Shikenan. Malam Haruna, mu je. Mu je za ka yayin za ka
Girman Allah mana hu billahi lazi in ka sake zuwa nan neman tallafa ma da biredi wallahi tsine.
Baya so. Mutum Ba ka so.
Ba na so.
Wai wannan mara kunya ne zai zo ya ce wai ni zai takara. Wansa fa shine shugaban yan kasuwa. Ko baka manta ba ne? Sukarin nan da aka 13,000 ba ake sai da sukari. Amma wansa duk shekarar duniya da sun ga azumi ya zo sai su haɗu da ƴan uwansa ƴan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa ma ko ɗan Lahadi Makoli ko ɗan ina ne, su jibga kuɗi, su jibga kuɗi, sai ƙarshen shekara su ɗebe su, ɗebe su, kai su wai kai su umara. Wallahi idan bai tuba da abin da yake ba da zuwan su umara, gwamma ya kai su kawo ko unguwar shanu. Ka san unguwar shanu ai ka ai wallahi. Ko kuma ya je wai gidan rediyo ise filin kiran sallah ko ise filin tafsir. Sai nace nan nace kaga dagon maka sai filin zaɓen rana ko sirrin da ake jakar magori.
Yaya kake nema kuma ka ba da mu?
Kamar yaran kai.
Yanzu a ce ana yaban ka sallah kuma alwala ta nemi gagararka.
Ranka ɗaya, me ya faru?
Jarmai.
Eh?
Jarmai, ka zama ɗan biri mai taɓe-taɓe, mai tsalle-tsalle, mai taɓe-taɓe. An hana ka sata ka koma sane. An hana ka haƙan dankali ka koma kare takanda.
Yanzu dai mu tafi kan maganar kai tsaye wajen sana'arka.
Ai ni ma da ranka ɗaya.
Jama'a gari suna ƙorafi cewar kana sa kiɗa ya cika wajen ya hana mutane sakewa.
To ranka ya daɗe, gurin sana'a musamman gurin shan shayi idan ba a sa kiɗan nan ba jama'a ba su zo ba.
A'udhu billahi minash
Ita sana'a dole sai ana sa kiɗa. Yanzu haka shekaran jiya zuwa ne aka yi min wani selection na zafafa 10. Kaga zafafa 10, eh, nawa kan Ne, kiɗa ne.
Me ya zafafa 10?
A'udhu billahi. A sani wa iyazu billahi, gurin fa da ake yawan kaɗe kaɗe shaidanu ne suke taruwa a waje. Saboda shaidanu tawagar dujal ne. Ka sa kiɗa ka addabi maƙota ba mamaki. Jarmai.
Ni ba dujal ba ne, ba shi dan ba ne nake.
Jarmai.
Bari mu ji me yake faɗa.
Ijira ije bayani na. Jarmai, ba mamaki a maƙotan nan akwai yara ƙanana da ba za su iya bacci ba in sun ji kiɗa. Ba mamaki akwai mara lafiya. Ba mamaki wani yana munajati da ubangijinsa. Da daddare yana addu'o'i tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Ka zo ka sa kiɗa rugunniya, shaidanu sun taru. Ka hana sukuni.
To wai yanzu liman zagawa aka yi duk waɗannan masu waɗannan Matsalolin suka fi suka faɗa, suka ce suna ana hana su bacci, ana hana su munajati, ana wane ne ranka ya daɗe. Kawai dai bakin ciki ne mutane suke ranka ya daɗe.
Babu a'a to saurara, babu zancen baƙin ciki a maganar. Wannan dai magana ai kaga cewa ne mutane sun yi ƙorafi. Kaga magana ta zuwa aka yi a bincike ko ma waye bata taso ba ma tukunna. Magana ce ta wurin sana'ar ka ce. Ni ina baka shawara kuma ina gargaɗinka da cewar ka je inda ka shi sana'ar nan ka dinga kunna rediyonka daidai yadda ba zai tafi ya damu wani ba. Ba ai ba cewa aka yi ba za ka buɗe kiɗanka ba, amma ka sa abin da ba zai damu mutane ba.
Yawwa, ko ka sa ɗan tsinken nan da ake sawa a kunne, ka ji kai kaɗai.
To ai in ranka ya daɗe idan ba a sa rugugin ba, in ba a sa rugugin kiɗan nan ya hautsana zukatan mutane ba, ba za su taho ba. Ai kiran kenan.
Au, sai an sa rugugi.
To yanzu dai abin da nake ma bayani ba ka fahimta ko?
Na fahimta ranka ya daɗe.
Idan ba za ka fahimta ba, ka sani cewa muna da hukumar Hizba.
Na fahimta ranka ya daɗe.
In mu ba mu isa ba, sai mu je mu kai abin wajensu. Amma dai ni ina ganin cewar bai kamata a ce an yi wani abu da ya fi ƙarfi na a garin nan ba, da har sai na tafi wajen hukuma.
Kuma shikenan kai har abada daga araba ka da wancan matsala, sai ka ƙaro wacce matsala.
Ba a ce kar ka yi ba, amma ka buɗe kayan kiɗanka gwargwado yadda ba zai damu na waje ba.
To,
Wannan shi ne abin da muke so ka yi.
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane fa.
to, to, eh,
Jarmai, a kula da haƙƙin mutane.
to, na ji.
Ka ji abin da na gaya ma?
Eh, na ji.
Ka alkawarin ba za a ƙara samun wannan matsalar ba?
A gyara.
Eh.